ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci ta Litini daren Talata. Nawa muke ga wata? Nawa ne ga wata? 20 da nawa? Na musulunci ba. 20 da ai an kusa fita shekara. 29 ko? To zai zama lailatul shak kenan. Idan ya zama an ga wata yau, to zai zama 1 ga watan Muharram kenan, hijira 1448. Idan kuma ba a gani ba, zai zama daren 30 kenan ga watan Zulhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Ma'ana a wannan shekara ta hijiriya, wannan shine darasinmu na karke, wanda daga ita darasi na sati mai zuwa za mu dasa daga darasin farkon shekara hijiri. Allah muke roƙo dukkanin abin da muka gabatar na ayyukan alkhairi a tsawon wannan shekaran, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Abin da muka gabatar ko muka aikata na zunubi a tsawon wannan shekaran na wannan karatu da sauran karatuttuka, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana, ya kuma haɗa mu da wannan sabuwan shekara cikin imani da guzuri na aikin alkhairi. Allah ya sa ƙaruwan shekaran mu ya zama ƙaruwan ayyukan alkhairi ne da kusanta zuwa gare shi, ya gafarta ma mamatanmu, ya kuma haskaka makwancinsu. Allah maɗaukin sarki ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci, masallacin tunawa da marigayi Sarkin Kofan Zazzau Alhaji Damba Mai Sa, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, da mu baki ɗaya, domin karatu a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine darasin na 68 cikin jerin giyan darussan da muke gabatarwa a wannan. Kuma za mu tashi a shafi na 55 ne da babubuka da suke magana akan falala da daraja da martaba da zai samu dukkanin wanda ya kiyaye ya yawaita sallolin nafilfili, irin abin da zai samu na martaba da matsayi a wajen Allah. Mun ji hadisi ko mun ji babin da ya gabata dangane da falalan sallan nafila. To na ɗaya daga cikin salloli na nafila da suke da falala da daraja shine sallan dare, qiyamul layl. To shine malam ya sake buɗe wani babin daban, zai ƙara haskaka mana dangane da wannan ibada na sallan dare, tsayuwan dare.
Malam ya ce fadlu qiyamil layli. Wannan babin malam zai ɗauko mana nassoshi da suke magana akan falalan tsayuwan dare. Sai ya ce fasali na farko, qiyamul layli yaj'aluka min as-salihin. Dukkanin mutumin da yake tsaye wajen tsayuwan dare, to Allah madaukakin sarki zai sa shi cikin nagartattu kuma salihan bayi, waɗanda suka samu nagartaccen rayuwa a duniya kuma suna da nagartaccen gida a lahira, gidan aljanna kenan. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, laisu sawa'a min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. Ma'ana babin yau na tafsiri ne, ba na hadisai kadai ba. Malam ya ɗauko waɗannan ayoyi guda uku wanda suke cikin sura ta uku a cikin jeren giyan surori na Alƙur'ani, ma'ana suratu Ali Imran, daga aya na 113 da kuma aya na 114 da aya na 115, wanda Allah madaukakin sarki ke labarta mana dangane da su wane ne Ahlul kitabi, kuma ya suke, ya alaƙansu da biyayyansu ga Allah. Shin gaba ɗaya Ahlul kitabi haka suke, ko ko akwai bambanci? Ubangiji ta'ala ce laisu sawa'a, su ɗin ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Min ahlil kitabi, ka samu daga cikin ma'abota littafi, ummatun, akwai wasu jama'a, akwai wasu al'umma, qa'imatun, suna masu tsaye, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a cikin duhun dare, wahum yasjudun, zaka same su suna masu yawaita sujada. Yu'minuna billahi, zaka same su suna masu imani da Allah, wal yawmil akhir, suna masu imani da rana ta ƙarshe, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna aiki, suna yin umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, kuma suna hani da mummuna, wa yusari'una fil khairati, kuma suna taimakekeniya wajen dukkanin aikata ayyuka na alkhairi. Ubangiji ta'ala ya ce wa ula'ika minas salihina, kuma waɗannan ɗin su ne waɗanda ake tabbaci suna cikin salihai, nagartattun bayi. Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin, wallahi dukkanin abin da za su aikata na wani, waɗannan su ne, ko wannan shine tarjaman waɗannan ayoyi guda uku. Al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirin shi Fathul Qadir, da ya zo fassara waɗannan ayoyi, ya ce waɗannan ayoyi akwai dalilin saukansu, Odin, ko kuma shi ma ya karɓo wannan ruwayan ta wajen malamin shi Abdullahi ɗan Abbas, domin shi al'imamu Muqatil da al'imamu Mujahid ibn Jabr, duka cikin tabi'ai, sun yi ɗalibta a gaban Abdullahi ɗan Abbas da kuma Abdullahi ɗan Mas'udin. Sai dai shi Mujahid bin Jabr ya fi tasirantuwa da ɗaukan ilimi na Abdullahi ɗan Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara musu yarda. Abdullahi ɗan Abbas ya ce waɗannan ayoyi sun sauka ne a lokacin da aka samu wasu tawaga daga cikin tawagan Yahudawan garin Madina, suka zo suka karɓi addinin Musulunci. Cikinsu akwai Abdullahi ibn Salam, wanda Abdullahi ibn Salam sahabi ne da yake da darajoji da falaloli, sai dai asalin shi ba Yahude ne, yana cikin masu bin addinin Yahudanci a farko-farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama garin Madina. To amma daga baya Allah madaukakin sarki ya sanya mishi shari'a ta Musulunci, ya karɓa addinin Musulunci. To lokacin da Abdullahi ibn Salam ya musulunta, mutum ne na ƙwarai kuma malami a cikin Yahudawa. Lokacin da ya musulunta sai ya ce wa manzon Allah sallama, ya ce, ya Rasulullah, yau ina so nuna maka suwaye bai wane ne bai Yahudi. Idan kana maganan akan maƙaryaci mai saba alƙawari mugu, to ba kaman bai Yahudi, kuma daga Yahudawan da da na yanzu don haka suke. Abdullahi bin Salam ya ce, ya Rasulullah, yanzu zan shiga ɓuya a wani ɓoye ko a wani ɓangare da wani saƙo na cikin masallacinka. Kai umarni da a kira jagorori daga Yahudawa. Bayan sun zo, ka tambaye su wane ne Abdullahi bin Salam a tare da su. Za ka ji kalmomin da za su faɗa na yabo da jinjinawa da girmamawa dangane da ni. Ya ce bayan na fito na tabbatar musu da na musulunta, za ka ji kalmar da za su canza kuma a kaina duk a lokaci ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi wannan shawara. Ya yi umarni aka je aka kira manya-manyan Yahudawan garin Madina, malamansu a wannan lokaci. Ko da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Salam sai ya ɓuya. Bayan sun zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayan, sai ce, ku bani labari, wane ne Abdullahi ibn Salam a cikin ku? Suka ce, ya Abdullahi ibn Salam malamin mu ne, dan malamin mu ne, jagoran mu ne, dan jagoran mu ne. Idan ana maganan masanin littafin Injila da bin dokokin Allah, kuma ya samo ne tun daga iyaye da kakanni, Abdullahi ibn Salam yana gaba da gaba haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to ya kuke gani idan Abdullahi dan Salam yanzu ya musulunta? Suka ce, a Allah ya tsare shi, ai ba yanda za a yi malamin mu da ya sha wannan karatu a ce ya waye gari kuma ya ridda daga addinin Yahudanci ya zo ya ba addinin ka. Duk lokacin Abdullahi dan Salam yana koye yana ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yin shiru, sai ga Abdullahi ibn Salam ya bayyana. Sai ya sake maimaita kalman shahada a gaban manzo Allah sallama da kuma waɗannan Yahudawa. Nan da nan sai suka canza magana, suka ce, Muhammad, wai kana tambayan mu dangane da Abdullahi ibn Salam? Yace eh. Yace ai, suka ce ai wannan sharrin mu ne, dan dan sharrin mu, jahilin mu dan cikin jahilan mu, ko mutum ne kaskantacce, dama bai da wani kima a cikin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalla Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam ya ce, manzo Allah sai ya ce, ya Rasulullah, kaga abin da nake ce maka, su waye Yahudawa? In dai wajen shedananci ne da ƙarya da yaudara, to gaba gaba suke. Kaga misalin da na buga maka. Lokacin da wannan abin ya faru, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi. Wannan haka Abdullahi ibn Abbas ya ce su wannan hadisin da wannan asarin shine dalilin saukan waɗannan ayoyi. Haka al-Imam Muqatil ibn Hayyan shi ma ya faɗi wannan magana. Ubangiji ta'ala ya ce laisu sawa'a, su fa Yahudawa da Nasara ba ɗaya suke ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun, cikin ma'abota littafi akwai wasu jama'a, akwai wasu al'umma, akwai wasu tawaga, qa'imatun, ko da yaushe tsaye suke, kuma yatluna ayatin lahi, ko da yaushe suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a cikin duhun dare, wahum yasjuduna, kuma zaka same su suna masu sujjada. Wannan ayan tana nuna maka a da da yanzu da gobe da har tashin kiyama, Duk wani Kirista da duk wani Bayahude da duk wani wanda yake kan wani tafarki, to za ka same su laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba. Hatta a arnan akwai arne mai gaskiya, akwai arne mara gaskiya. Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah madaukin sarki saboda adalcin shi bai zama ya hada su ba, ya raba su. Kalman Ahlul kitabi kalma ne da malaman tafsiri suke jingina ma dukkanin mutanen da ya zama sun yi rayuwa bisa shiryatarwa na wani littafi da aka saukar ma annabinsu. In dai sun tsaye akan wannan littafin, to sunansu Ahlul kitabi, ma'ana ma'abuta littafi. Amma kai tsaye waɗanda ake jingina Ahlul kitabi gare su a yanzu su ne Yahudawa da Nasara, domin dukkansu suna da addini samawi, suna da addini samawi. Addini samawi shine wani addini da asalin addinin daga sama take, asalin addinin daga wajen Allah yake. Shi yasa idan wani ya tambaye ka ce menene bambanci tsakanin mushriki da kafiri, suna da bambanci wanda istilahance da hukunce duka ɗaya ne. Mun gane ko? Ka iya cewa dukkanin mushriki kafiri ne, amma ba dukkanin kafiri ne mushriki ba. Mun gane magana? Wanda yake mushriki shine wanda shi asali addinin da yake kai ba ta da alaka da sama, ba aiko wani annabi ko wani littafi da asalin wannan addinin ba. Asali kawai an gina shi ne a bauta ma wani Allah na gumaka, ko bauta ma rana, ko bauta ma wata, ko bauta ma wasu mala'iku, ko wani annabi, ko wani mutum. Mushriki kenan aslan. Amma kafiri fa galibi tana iya zuwa da ma'anan mushriki, amma ta fi ɗaukan ma'anan wani wanda yake da wata addini samawi ko kitabi, wanda asalin addinin daga wajen Allah yake, amma an yi lokacin da addinin ya riga ya ne ya expire a dalilin zuwan annabin da zai zo daga baya. To idan ya bar wannan addinin nashi ya bi addinin annabin da ya zo daga baya, sai ya zama shiryayye musulmi. Amma in ya dage da dogewa da ƙin bin wannan annabin da Allah ya turo, kuma ma ya ƙaryata annabin da abin da annabin ya zo da shi, to wannan sai a kira shi da suna kafiri. Galibi kafiri ma ba za ka same shi da shirka ba, sai dai ka same shi da wasu abubuwa da yake wanda shi ya kafirta shi. Kila mun gane magana. Shi yasa za ka tadda arnan garin Makka ake kiransu da mushrikai, saboda ba su da wani magabaci da ya zo musu da wani addini a asalin tarihin annaba Larabawa. Amma waɗanda suke ba su ba, kamar Banu Isra'ila, za ka cidda an sanya musu da wannan suna na Banu Isra'il, dangana musu suna zuwa ga annabin Allah, Annabi Yaqub, domin shine Isra'il ɗin. To tsatsan shi galibi sun taso ne a tsatsan an ba su annabta. To galibi can ɗinsu, isnadinsu na addininsu yana da alaƙa da waɗancan annabawa. Shi yasa su sai a kira su kafirai, saboda asalinsu a tushensu akwai wani addini da suke yi samawi. Ƙila maganan ya fito mana yanzu. Na haka da Allah maɗaukin sarki ce min ahlil kitabi, cikin sashi na ma'abota littafi, kaga Yahuda da Nasara ɗin kenan. Allah ya ce ummatun, akwai wasu al'umma, akwai wasu jama'a, akwai wasu tawaga, ba za ka haɗa su duka kai musu kuɗin goro ba. Qa'imatun, wannan al'umman ko da yaushe tsaye take, yatluna ayatin lahi, suna karanta littafin Allah, ana al-laili, a cikin duhun dare, wahum yasjuduna, zaka same su kuma suna yawan sujjada. Wannan ayan tana haskaka maka a Ahlul kitabi, ma'abota littafi, Akwai al'umman da sukan bar abin da Allah ya yi umarninsu su bari, na su bar addinin Ahlul kitabi su zo zuwa ga addinin Musulunci. Kuma idan suka zo, me za su rinka yi? Qa'imatun, za ka same su suna tsaye, yatluna ayatin lahi, suna karanta littafin Allah, ana al-laili, a cikin duhun dare, wa hum yasjuduna, suna kuma masu yawaita sujada ga Allah. Wannan gaba guda biyu na aya, min babi zikri ba'd shay a Musulunci ko a shari'a, wani lokacin idan Allah madaukin sarki yana so ya magana akan wani hukunci, sai ya ɓantar wani ɓangare na hukuncin, amma ba ɓangare yake nufi, yana nufin shi abin ne. Wa idha wahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud. War-ruk'is sujud. Muka yi alkawari ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da cewa ku tsarkake, ku tsabtace ɗaki na, ɗakin Ka'aba, lit-ta'ifina, ga waɗanda za su yi tawafi, wal sujud, da wanda za su zo su rinka ruku'i da sujuda. Ruku'i da sujuda ɓangare ne na me? To sallah ake magana. Ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Kaga ya kawo qa'imatun, qiyamun, qiyam kenan. Ya kawo ayatin lahi na biyu, ga kuma wahum yasjudun. Mai ake nufi shi ma a nan? Sallah. Maganan ya fito mana? Ma'ana cikin Ahlul kitabi ka cidda akwai waɗanda suke tsaye wajen sallan dare. In sun tsaya za su yi sallan, me suke karantawa? Ayatin lahi. Idan sun je zuwa cika sharuɗa da rukunan sallan, me suke yi? Sujjada, wahum yasjudun. Don ba a kiran sallah sallah in ba an cika mata waɗannan sharuɗai nata ba. Na ɗaya daga cikin sharuɗan sallah shine tsayuwa ga wanda yake da iko. Mana dukkanin wanda yake da dama da iko, lafiyan shi lau, sai sallah a zaune, yana da ikon ya tsaya, bai da wani uzuri, sallan shi yayi? Sallan shi bai yi ba. Saboda me? Alqiyamu laha, tsayuwa domin sallah, wannan rukuni ne min arkanis sala. Sannan haka wanda ya zo yayi sallah ba tare da yayi tilawar littafin Allah ba, yana da sallah? Bai da sallah, saboda la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, wa fatihatul kitab min ayatin lahi. Haka ne, yatluna ayatin lahi ana al-layli. Sannan sujud, wa hum yasjudun, sujjada menene? Rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Wanda ya zo sallah sai ya mance da sujjada guda ɗaya, da sallan shi? Na'am, da sallan shi ko ba sallah? Eh, da sallan ko ba sallah? Mutum ne ya zo yana sallah, sai ruku, ya karanta Fatiha, ya ruku, ya dago daga ruku, sai ya tafi sujjada. Da ya tafi sujjada, maimakon ya zo ya zauna sannan ya sake koma sujjada, sai ya mance daga wannan sujjada na farko, sai ya sake miƙewa, bai yi sujjada na biyu ba. Me hukuncin sallar shi? Na'am, zai wurgar da wannan raka'a saboda me? Ya jefar da rukuni. Kun gane magana? Ku dubi, sai Allah madaukin sarki ya taɓo wasu ɓangarora guda uku na ne na rukunnan sallah, wanda zai nuna maka ashe yatluna ayatin lahi ana al-laili hum yasjuduna, ana maganan sallah. Mun gane ko? Yu'minuna billahi, Allah ya ce zaka same su suna masu imani da Allah, wal yawmil akhir, suna masu imani da rana ta karke, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa. Wannan duk sifan Ahlul kitabi ne a lokacin da ya zama suka zo suka bi tafarkin Allah. Zaka same suna masu imani da Allah, suna masu imani da ranar tashin alkiyama da kiyaye dokokinta da ka'idojinta. Sannan kuma wa ya'muruna bil ma'ruf, suna aiki da kyakkyawa. So da yawa idan aka samu masani na addinin Kiristanci da Allah ya jefa mashi shari'a ya karɓi addinin Musulunci, Ya fi ma Kiristoci ɓanna idan ya shiga daji wajen da'awa zuwa ga addinin Musulunci. Me ya sirrin? Saboda ya san su, saboda ya san su. Ko ni in za mu tafi da'awa, musamman da'awan da ya shafi garin da yake maguzawa, akwai wasu mutum biyu a garin nan ba na ƙyale su, duk yanda za a yi sai sun fito mun tafi. Musamman ɗaya, Malam Nura Dambo, ba Malam Nura Dambo na majalisar malamai ba, shi ma sunan shi kenan Malam Nura Dambo. Lokacin da babban malami Sheikh Muhammad bin Usman Kano ya tafi karatun shi wannan sanin abin, duk tare suka je suka yi course ɗin. To shi wani ijiya ne na Allah, shi Malam Nura Damban, ƙaramin kenan ba babban ba. Idan muka je muka tura shi wajen Kiristoci, idan ya juya murya, hatta irin yanayin muryar nasu da lankwashe-lankwashen da ka duba aya ɗaya na mai ƙaramin sura waye waye, wallahi in kana nesa ne za ka ɗauka cikin su yake. Kuma har a je a gama zai wahala mu je mu fito da wannan ba a samu mutum biyu uku sun musulunta ba, zai wahala. To sai zama shi ne shi abokin tafiya ne, ɗan kai dai sanda zuwa, abokin tafiya ne shi. Idan aka zo wajen maganan karatu da wa'azi na masu da'awa na 'yan uwa musulmai, to muna gaba gaba. Amma da an zo wajen 'yan uwa can kafirai nasu fa kenan, 'yan uwan kafin su zama namu, sai mu gaba ɗaya sai mu sallama mu ce wannan kuma fagen ka ne. To zai wahala kuma ya dasa muƙabala da tattaunawa tsakanin shi da wani fasto face sai ya dawo da wannan faston Musulunci. Ko bai dawo ba, a lokacin sai faston ya yarda da cewa lallai yana kan jahilci. Wasu watanni can ya kira ni, sai yake ban labarin wasu da'awoyi da guda uku da muka fita, da guda biyu na san tattaunawan da suka yi da fastocin. Sai ya ce min, menene hukuncin shin zai a Musulunci? Galibi idan fastocin wani abu ya ƙage musu a Bible, shi suke kira ya musu bayani. Kun gane magana? To ka kuma zai kuma koma ya ɓanna kuma. Sai kira ni, mai hukunci? Eh, ya ci gaba da yin musu bayanin nan abin da ke cikin Bible. Kun gane magana? In kai ne da za ka ce mishi? Ka ce ya ci gaba daidai gwargwado? Na'am? Eh. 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 To kai me za ka ce a naka? Kar yayi ko? Muna tare. Saboda idan ya ci gaba da zai zama ta'awun ne alal ismi wal udwan. Amma dai na gaya mishi ci gaba da buɗe kofan ƙara tattaunawa tsakaninsu, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Da fatan an Allah madaukin sarki ya tabbatar musu, ya shiryatar da su, wata rana kawai su kira shi sai za su zo su karɓa addinin Musulunci. To za ka samu su da wannan shine wa ya'muruna bil ma'ruf, suna aiki da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suna aiki suna hani da mummuna. Allah ya ce wa yusari'una fil khairat, kuma suna gaugawa wajen aikata ayyukan alkhairi. Ulaika min as-salihin, Allah ya ce irin waɗannan bayi suna cikin salihan bayi, bayi waɗanda suke cikin bin dokokin Allah. Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka aikata ko za su aikata na aikin alkhairi, falan yukfaruhu, da dai Allah madaukin sarki ba zai tozartar da su ba, ba zai ki ba su haƙƙin su ba. Abinda suka aikata na aikin alkhairi Allah zai cika musu. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah madaukin sarki masani ne dangane da bayin shi masu bin dokokin shi. Allah ya sanya mu a ciki. Darussan da ya kamata mu ɗauka a tafsirin waɗannan ayoyi, kamar yadda muka sani, ba majalisin tafsiri ba ne, majalisin fikihu ne.
Haskaka mana kawai nake so, kuma mu ɗauki abin da muke so mu ɗauka na hukunce-hukuncen fikihu mu tafi. Amma na san dakta ai ya gama mana Ali Imran ko a tafsirin dakta. Saura kaɗan, to ka je kai murajahan wannan tafsirin, waɗannan ayoyin da ya yi tafsirin ta a ɓangaren tafsiri. Ma'ana wannan ayoyi suna nuna maka gashi Allah madaukin sarki ya yaba ahlul kitabi da qiyamul layli. Kaga min babu aula mu da kai da ni ya kamata Allah ya yabe mu, ya gan mu a tsayuwan dare, saboda asalin mu dawa musulmai ne. Mun gane magana? Fiqhu na farko, darasi na farko da ya kamata mu ɗauka ke. Sannan darasi na biyu da ya kamata mu ɗauka, ashe qiyamul laila abu uku ta haɗa, su ne jigajigai. Abu na farko, tsayuwan dare. Ita tsayuwan shi yasa aka kira ta da ƙiyamun layl, tsayuwan dare. Don haka Allah madaukin sarki ya faɗa da ya ɗaura wa manzo Allah sallam qiyamul layl: ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Qumil layla, kaga daga alqiyam din kenan. Sannan kuma ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil layli, a ƙarshen suran kenan. Annaka taqumu, kana tsayuwa. To amma malamai suka ce qiyamul laili, tsayuwan dare, akwai lokacin da takan iya zama wajiba da rukuni inda dama da kuma iko. To amma kuma fa in ka gaji fa, in ka gaji, wannan wajibcin takan dawo ƙasa ta yadda ka kuma yi a mene, a zaune. Ya tabbata a hadisin manzo Allah sallama, ka tashi za ka yi qiyamul laili, kai raka'a shida misali a tsaye, sai ka ji ka gaji, kana so kuma ka ƙara biyu, to sai ka zaman ka, kai kabbaran harma, kai ta qiyamul, kai ta tilawanka kana zaune. Kana da ikon kai kowane zama, amma zaman da yafi shine zaman harbe. Ya tabbata a hadisi, al-imamu Malik ya kawo hadisin a cikin Muwatta Malik, haka al-Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin. Sai dai wanda ya zauna a qiyamul laili, to manzo Allah sai ya ce yana da rabin ladan wanda ya tsaye. Kun gane magana? Idan kai kayi raka'a biyu a tsaye a qiyamul laili sai ka samu lada 100, to wanda ya a zaune yana da lada 50. Saboda me? Saboda ita ba wajiba bace. Don haka a lokacin tsayuwanka cika lada ne. In ko ba za ka iya tsayuwa ba saboda ka gaji, to ka zauna ka yabinka, amma kana da rabin lada. Shi sa za ka da cikin hatta a cikin a Zaria, ba zan ce cikin gari ba, ba zan ce na taɓa gani a wata masallaci a cikin gari ba, amma Zaria, Tudun Wada, Markazu Salafiya, za ga suna da ƙoƙarin raya wani ɓangare na wannan sunnan, musamman da azumi, musamman da azumi. In ka je ƙiyamun laila a wajen, aka yi raka'a 10 ko aka yi raka'a 8, to guda biyu to za a yi zama ne, a zaune za a yi, a zaune za a yi, eh, zaman harɗe za a yi. Wani lokaci can na je ganin Malam Musa Sahabi hafizahullahu ta'ala bayan sallar isha'i, ina so ya zo yi muhabara a masallaci na. Da na je sai na cidda, sai na ce bari in je in sami in yi sallah a masallacin mu haɗu da shi. Sai na je sai na cidda ana sallan tarawih, sai na shiga. Lokacin da na shiga, na shiga suna raka'a na takwas ne, kuma an yi raka'a ɗaya saura ɗaya. Sai na shiga aka ƙara ke ɗayan da ni. Da liman ya sallama, ni sai na tashi zan me, zan ci ko ɗaya na. To abin da ya zama min baƙo, daga sallama sai na ga liman ya yi harɗe, sai na ga kowa a masallacin kowa ma ya harɗa. Na kaɗa kai na ce to fa, yau fa gashi gashi zan yi harɗe a nan, dolin dole na kuma. To kuma ina ciko raka'a na na ɗaya, ni ma na harɗa. Aka yi raka'a biyu a haka, aka yi sallama, sannan aka tashi aka yi witiri a tsaye.
Mun gane ko? Sannan wani lokacin a gida in ina sallan dare, wani lokacin nakan yi wannan, amma wani lokacin dan ni na san na taro zunubi da yawa gaskiya, kafin ya tsayen sai ga kai mala fa miƙe kawai a daure a ci gaba da yi, da a samu rabin nan gara a samu duka. Amma fa in lam yusibha wabilun fa dallun. In ba za a samu ya zama an samu duka goman ba, ai ka yi a zaunan ma a samu ɗallun ɗin. Kun gane magana? Ballantana ya wuce ɗallun malam. Qiyamul laili abu ne mai kyau, ana so, amma dai ana so a nuna maka rukuni mafi girma a qiyamul laili shine tsayuwa. Shi sa wanda zai zo ya tambaye ka ya ce mutumin da zai yi salloli da yawa da daddare, ya ce ai yayi raka'a 21, sha kaza, shi ya fi girman lada da fifiko, koko wanda ya zo ya yi guda huɗu amma an karantu, ko raka'a biyar amma an karantu, wanne ya fi falala? Malamai suka ce wannan ɗin shi ya fi falala. Tsayuwan ka daɗe a tsayen shi ya fi, domin duk Allah maɗaukin sarki ya sifa da tsayuwa, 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 tsayuwa. Shi yasa a sallolinmu na farilla ya ce idan liman ya tashi zai ma mutane sallah, ya sauƙaƙa musu, ya tausaya musu, kada ya tsawaita. Amma in zai sallah shi kaɗai fa, ya je ya ta yi hatta matla'il fajiri. Ya fito mana? To mu gane wannan. Shi yasa ya ce qa'imatun. Ashe qiyamul layla abin da ake so shine yawan tsayuwa din. Idan kana da hadda, kayi da haddace yayi. Idan baka da shi, ɗauki Alqur'ani ka karanta, ka buɗe abinka, ka karanta shafi ɗaya, shafi biyu, shafi uku, shafi huɗu, izifi ɗaya, izifi biyu. Ka dai yawaita qiyamul layl, ka yawaita tsayuwa, shi ake nema. Sannan kuma sifa na biyu na qiyamul layli, yatluna ayatin lahi. Ashe qiyamul layli tilawa ake so a yi ta yi, tilawa ake so a yi. Abinda suke kira da tilawa shine karatun Alqur'ani haɗe da tadabburin ma'anan ayoyinta, shine tilawa. Akwai bambanci tsakanin ƙira'a da tilawa, kun gane ko? Galibi malamai sukan bambanta wannan. Sukan ce ƙira'a shine ka karanta Alƙur'ani kawai koda ba da sanin ma'ananta ba, amma tilawa tana ɗauke da harshenka na karantawa, ƙwaƙwalwanka na tuntuntuni da tadabburin ma'anan, gabanka na amsawa, shin ayan nan na umarni ne ina yi, na hani ne ina hannuwa? Wannan shi ake kira da tilawa. Kalli ka gani mana, da Allah ya ce wa shamsi wa duhaha, sai ya ce wal qamari idza talaha. Ai daga nan ka samu tilawa. Wa shamsi wa duhaha, Allah ya ce ina rantsuwa da rana da haskenta, wal qamari, ina rantsuwa da wata, idza talaha, idan ta bibiye ta. Wata ta bi ne rana. To yanda Allah ya bayanin wata na bin rana, to haka ake so tuntuntuni da tadabbarin ayoyi ya zama ya rinka bin abin da kake karanta a harshenka. Da Allah mun gane? Da haka a cikin qiyamul laila abin da ake nema shine tilawa, ba qira'a ba, tilawa. Kaga wannan zai kwadaitar da mu mu je mu koyi Alqur'ani da ma'anona na Alqur'ani. Ai za ku gane manzon Allah sallama tilawa yake a qiyamul laili, inda zaka ji an ce manzon Allah sallama yayi qiyamul laili da aya ɗaya. Da Allah ku lura ba, gaba ɗaya daren har alfijir aya ɗaya yake karantawa. Wata aya? In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ita ce fa ayan da manzo Allah sai ta maimaitawa. Nana Aisha ta ce har subahi. Me ake nuna maka? Wai wannan tilawan kowane maimaita da manzo Allah sallama zai yi guda ɗaya, fa'idoji yake fito da ita. Mun gane magana? To kaga ashe abin da ake so mu yawaita shine tilawa. Sun tattauna akan dukkanin dare har da Ramadan koko ba dukkanin dare ba. Alqaul fasl Suka ce a Ramadana wannan abin da ake so shine ƙira'a, ai ta karantawa. Yasa ai sauka ɗaya, ai sauka biyu, alkhairi ne, ai ta tayi. Jama'a da yara sukan kasa bambance karatun Alƙur'ani a Ramadan da wanda ba Ramadan ba. Ita a Ramadan tilawan ibada ne, ita ta yi malam, kai sauka 10, 20. Amma gairi Ramadan fa, to shi kuma a nan gurin me yafi? Shine alqira'atu ma'a tadabbur wa tafahum wa ta'ammul, karantawa da tuntuntuni da ƙoƙarin fahimta da jujjuya ma'anonin, sannan kuma da wasuwa da shi. Ya fito mana? To kaga na biyu kenan. Na uku kuma wahum yasjudun. Ibada mafi girma a qiyamul layl sujjada. Mun gane magana? Dan hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira ce kanat salatu Rasulullah sallama, ya ce sallar manzo Allah sallama ta kasance kusan ɗaya ne take tafiya, yanayin tsayuwan da yanayin me shi ruku'i da sujjada yana da alaka da tsayuwan da kai. Kaga a tsayuwan dare ka me ka tsayu, to ruku'in kama kaka ana so shi kuma ita ma ta ɗanyi tsawo, sujjadan ka ana so ta ɗanyi me tsawo. Ku gane magana, ba wai sai a sujjadan karke ba. Kaga mutum yayi ba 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 ba, amma sai ai sujjadan karke sai ya minti 5 ya ta lissafa ma Allah, Allah ya ce in turo ko ba na sadaki, doi duk anan ne zai gaya ma Allah. A'a malam, fara gaya mishi tun a sujjadan farko, na biyu ma ka maimaita, na uku ma ka maimaita. Shine za ga wani lokaci a ƙiyamun lailin an zo masallaci, kaga liman sai ya kabbara ya zo ya zauna ya fara tahiyya, sai ya kusa sallama wani yana duke. In an magana ce limamin nan bai da matsaloli ne da yawa. Ai shine asalin shine mai matsalan, saboda ya saba ma sunna. Saba ma sunna babban matsala ne. Ya fito mana? Da haka mu riƙe wannan. An tsara dama qiyamul layli ne dan me? Dan me bayanin bukatunmu. Shi sa a hadisin yake cewa Ubangiji ta'ala yana sakkowa zuwa wannan sama ta ɗaya, sakkowa da ta dace da shi. Kuma cikin sakkowan me yake cewa? Wane ke neman a gafarta mishi? Ya zo gashi a gafa. Wake da buƙata? Ya zo ya baje bukatan a bashi. To ga ka gaba ɗaya, ga ka dab da Allah, ga ka kana sujjada. Mafi kusancin bawa tsakanin shi da Ubangiji shine in yana sujjada. To kuma sai ka yadda kawai ka yi masujjadar naka sallan gayu, yar faki ba yawa sai zunubi, faf faf an yi an taso. A'a, ai malam, tsaya a wannan ruku'un kai ta girmama Allah. In ka saba subhana rabbil azim guda uku, to qiyamul layl malam kai 33, ka ƙara da su subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh, allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha laka. Tsayuwan duka wannan da zaka yi, kai ta girmama Allah da kambama Allah. Ka ɗauko rabbana lakal hamdu mil as-samawati mil al-ardi mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahli sana'i al-majd haqqu ma qala al-abdu kullana laka abd allahumma la mani ka tsayi shi ma kai kabbara ka tafi sujjada, subhana rabbil a'la ka biya so uku ko so biyar. Sauran malam tala bukatunka, tula gaya mishi, nanata, ƙara faɗi, ƙara ƙara, dama ne ka samu. Wanda ka ga yana da buƙata wai ya rasa yadda zai yi, a bai sami yadda zai yi ba ne, shine bai san a biya mai buƙata. Za a ga mutum ya zauna yana ta lissafo maka matsalolin shi, ya minti 30, wallahi ga matsalan kaza ga kaza. To da za ka ce mishi da Allah ka taɓa minti 15 a ƙarfe 3, 4, 5 ko 5 saura na dare ka zauna, duk wannan matsalolin da ka lissafa mun, ka taɓa tsaya ka lissafa ma Allah ka gaya mishi? Sai ce bai yi ba. To kai da ya zo gaya maka, me kake so ya maka? Ba abin da zaka zai iya maka. La tas'alanna bunayya adama hajatan.
Wasalil wasalil ladhi abwabuhu la tuhjabu. Ace kakka tsaya wai dan adam zaka yi ta gaya mashi bukatunka. Je ka roki gaya ma wanda kofofin shi ko da yaushe ba a kulle su, a buɗe suke. Kofan Allah ba a taɓa sa mata shamaki ba, kuma ba za a sa ba. Shirye yake ka roƙa ta je ya biya maka. Shine ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Shine fa ya ce ujibu da'watad da'i idza da'ani. Kai shi ya ƙara maimaita ya ce fas menene? Fastajibu falyastajibu li. Me ma'anan falyastajibu li? Me ma'anan shi? Me ma'anan falyastajibu li? Haba ku amsa mun. Na'am, na'am. Yawwa, su nemi amsawa na, kaman kofan abu ɗaya yake, kuma kai ne kawai zaka tura, zaka yi calling ɗin, to ko Ubangiji ta'ala kuma sai ya ɗauka. Shine falyas su nemi in amsa musu. To wani sai zo yana ta karanta maka matsalolin shi, wai yana so ka amsa mishi, alhalin ga shekara 1400 da yan kai can Allah ya ce ga yanayi neman amsawa shi, kuma bai taɓa neman amsawan Allah ba. A to bai nemi na amsa, kai ne zaka lalata, zaka biya mishi bukatun shi. Hadisin manzo Allah sallama yake cewa babu bawa daga cikin bayi da zai daga hannu ya addu'a face sai Allah ya mishi ɗayan uku: ko dai ya biya shi abin da ya roƙa yanzu yanzu ya roƙe shi ya biya mishi ba, ko kuma ya ije mishi ba za a biya shi yanzu ba sai nan gaba, nan da shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku. Akwai wanda yanzu yana ta roƙon kuɗi, to amma a ƙa'idan Allah da ilimin Allah sai 2037 sannan kuɗin zai zo. To kaga dai kuma kila zai zo kuma fa ya fa tsufa. Na Allah ne, amma mai sauƙi ne in ka ci gaba da mene roƙon shi sai a ɗan matso da shi. Yamhullahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu me Ummul kitabi. Yace ko kuma na uku, Ubangiji ta'ala sai ya ɗauki wancan abin da kake roƙa, sai ya kallo wani bala'i da tashin hankali, sai ya jura maka da shi ya zama alkhairi. Wai me nake gani, 8 ne ya wuce? Kai to kuma ba gaya min batun ɗazu? To insha Allah sai mu tsaya a nan. Ai mun zo gabaran kai ne. Waɗannan su ne abin da ya kamata mu riƙe a ƙiyamun laili, domin ayan su suka haskaka. Qa'imatun yatluna ayatin lahi wa hum yasjudun. Mu riƙe wannan, to sai ya zama mun shiga cikin waɗanda Allah ya yaba kuma ya sanya su cikin nagartattun Ahlul kitabi. Abin da muka karanta daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Wannan muka yi kuskure, ya ganar da mu, ya yafe mana, ya kuma shafe shi a cikin ilimin da zukatanku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.